Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun yi bayanai kan abin da ya shafi yanda wato mutumin da yake da farin kuɗi, sannan kuma yana da kayayyaki a shago ko kuma kayayyaki a store, shekara ya zagaya, yaya zai ya bada zakka? Muka ce zai lissafa abin da yake da shi a hannu na kuɗi, sannan kuma zai lissafa duk kayayyakinsa da suke shago. Daga nan ne zai haɗa su a waje guda, sai malaman zakka su lissafa masa iya abin da zai fitar na daga zakka, insha Allah. Yau kuma insha Allah za tashi inda malam yake cewa haulu ribhil mali haulu aslihi. Shekaran ribar kuɗi yana nan tamkar wato shekaran asali ne. Abin da yake nufi a nan wajen, ka mallaki kuɗi, kuɗinka har ya kai ga zakka, sai ka ci gaba da bayar da zakka, to sai kuma ka mallaki riba. Iya riban nan da ka mallaka, shi ma da shekara ya zagayo, yawansa ya kai nisabin zakka, to tamkar asalin kuɗi ne ya kai shekara. Wato za a yi masa lissafi tamkar irin na asalin kuɗi, bi ma'ana da kuɗin da ka mallaka da riban da ka mallaka gabaki ɗaya, idan shekara ya zagaya, haɗa su za a yi wuri guda, sai a yi lissafi, sai ka fitar da abin da ya kama ka wato na zakka. Sai ya ce wa kazalika haulu naslil an'ami haulil ummahat. Hakanan shekaran ababen da dabbobi suka hayayyafa, hakanan za a lissafa sa matsayin shekaran iyayen. Kana da dabbobi sun hayayyafa, sai shekara yayi, hakanan yaran ma za a yi musu lissafi kamar da su ma iyayen za a yi lissafi a fitar da zakka daga cikinsu. Malam yake cewa mallahu malun, duk mutumin da yake da kuɗi, tajibu fihi zakka, wanda yawan kuɗin nan ya wajaba ya fitar da zakkarsu, bi ma'ana kuɗin da ka mallaka nisabin su ya kai zakka. Sannan wa alaihi dainu mislu, yana da ana bin sa bashi kwatankwacin wannan kuɗin nan, yaya zai yi? Fala zakata alaihi, babu zakka a gare sa, illa an yakuna indahu mimma la yuzakki min urudin, sai dai fa in ya kasance a wajensa yana da wani kadara, yana da filaye, yana da gidaddaji, au raqiqin, ko kuma yana da bayi, au hayawanin, ko kuma yana da wasu dabbobi, muƙaddara dawakai ne, jakuna ne yana da su, ko kuma raguna ko tumakai ko kuma wato shana yana da su, au aqarin, ko kuma yana da gidaddaji, na'am, wanda zai iya amfani da wannan abun nan ya biya wannan bashin nan. To in ya kasance haka ne, to zai bayar da zakkar kuɗin, in ya so bashin sai ya siyar da ko gida ko fili ko dabbobi ko duk wani abin da yake iya zai kawo masa kuɗi, in ya siyar sai ya biya bashinsa, amma zakka na kuɗin nan sai ya bayar. An fahimci karatun? Muna da mutane kala biyu. Mutum na farko yana da naira, muƙaddara yana da naira 500,000, zai bayar da zakkan kenan. Shekara ya zagaya kuma sai gashi ana bin sa bashi, bashin 500,000, ko kuma ana bin sa bashin naira 300,000, sai ya ɗauka ya bayar da wannan bashin nan, babu zakka a kansa. Saboda me? Bayi da wani kadara wanda zai siyar ya biya wannan bashin nan. To daga nan zai bayar da bashi ne, ba sai ya bayar da zakka ba. Mutum na biyu kuma shi ma kamar hakan ne, yana da naira 500,000, shekara ya zagaya sai kuma gashi ana bin sa bashi na 500,000 ko kuma na 300,000, amma kuma shi ɗin bambancin zata na farko yana da filaye, yana da gidaddaji, yana da dabbobi, ko kuma yana da wani abin da in ya siyar zai iya kawo masa dukiya. To shi wannan mutum na biyu ɗin zai siyar da wa'yancan abubuwan ne ya biya bashinsa, amma zakkarsa ba zai faɗi a kansa ba. Wannan shine karatun, wallahu alam. Sai ya ce fal yuzakki mimma biyadihi min malin. Kun gani, sai ya bayar da abin da yake a hannunsa nan daga kuɗi. Sai yake cewa fa in lam tafi urduhu bidainihi hasaba baqiyata dainihi bima fi ma biyadihi. Idan wannan kadaran nan nasa bai isar gare sa wajen biyan wannan bashin nan ba, to sai ya riƙe abin da ya rage na daga hannunsa. Bi ma'ana da ka siyar da wannan kadarorin nan gaba ɗaya ya wadatar da kai ka biya wannan bashin nan, da ka biya sai wani abu ya rage, to shi ma za ka haɗa sa daga cikin dukiyar naka. Fa in baqiya ba'da zalika, bayan ka siyar da kadarorinka ka biya bashin kuma sai wani abu ya rage, An gane? Ma fihi zakatu, wanda akwai zakka a kansa, zakkahu, dole mutum zai fitar ya bayar da zakka. Abin da yake nufi a nan wajen, da shekara ya zagaya na zaka bayar da zakka, kuma sai gashi ana bin ka bashi a gefe, to zaka fitar da wannan kuɗin nan da ake binka na zakka, zaka bayar bashinka, kuma sai ka siyar da kadarorin nan. Bayan ka siyar da filinka ko gidaddajinka ko motocinka, sai ka biya wannan bashin nan. Abin da ya rage kuma za ka zo ka ɗaura su a cikin wannan kuɗin nan gaba ɗaya, sai ka bayar da zakkansu, tunda dama abun naka ne ko kuma tunda abun ya kasance na kasuwanci. Yake cewa wala yasqutu dainu zakatun, lalle fa bashi baya tunkuɗe zakka. Dan ana bin ka bashi, shekara ya zagaya, dole za ka bayar da wannan zakkan nan, sai dai fa in ya kasance baka da komai, iya kuɗin nan da ka mallaka, to daga nan babu komai. In har kana da kadarori, to za ka siyar da wannan kadarorin nan ne ka biya su bashin su, kai kuma bashin Allah na zakka yana nan a kanka, dole sai ka biya. Sannan wala tamarin, hakanan bashi baya tunkure zakkar noma. Ka yi noma, bayan ka nome abu, bayan ka girbe abin da ka nome, sai kuma gashi ana bin ka bashi, to bashin da ake bin ka ba zai hana ka bayar da wannan zakkan noman ba, dole sai ka bayar. In ya so a riban da ka samu sai ka biya su bashin su. Hakanan wala mashi, hakanan dabbobi, duk dabba da ka mallaka, idan shekara ya zagaya dan ana bin ka bashi, bashin ba zai faɗar da wannan zakkan nan ba, dole sai ka lissafa wannan dabbobin nan ka bayar a matsayin shine zakka, wallahu a'lam. Sai malam ya ce wala zakata alaihi fi dainin hatta yaqbidahu. Hakanan duk mutumin da yake bin mutum bashi, an gane, kana bin mutane bashi, ko miliyoyi nawa ne kake bin mutane bashi, muddin kuɗin nan bai shiga hannunka ba, to babu zakka a kansa. Wa in qama a'waman, har koda shekaru nawa zai yi, koda shekaru nawa zai yi, wannan kuɗin nan muddin bai shiga hannunka ba, to babu zakka a kansu. Fa inna ma yuzakkihi li amin wahidin ba'da qabdihi. Bayan kuɗin kuma ya shiga hannunka, to fa zaka bayar da zakkar shekara ɗaya ne kaɗai. Muƙaddara kana bin bashin naira miliyan 10, sai ya zauna har shekara 10 a wajen mai shi kafin ya biya ka bashinka. To a halin da kuɗin yake hannunsa babu zakka a ciki. Lokacin da kuɗin ya shiga hannunka kuma sai ka bayar da zakkar shekara ɗaya, shikenan, wallahu alam. Sai malam ya ce wa kazalika al'urudu hatta yabi'ahu. Hakanan duk gidaddaji da ka mallaka, duk kadarori da ka mallaka, sawa'un gida ne, fili ne, na'am, duk wani abin da yake zai kawo mutum dukiya, in har ka mallaka, in ya kasance na kasuwanci ne, muka ce in ba na kasuwanci ba ne babu zakka a ciki, in kuma na kasuwanci ne to akwai zakka. Yaushe za ka bayar da zakkar? Ko shekara nawa suka yi a hannunka kana neman mai siya, in ba a siya ba, ran da aka siya sai ka bayar da zakkar shekara ɗaya, shikenan, wallahu alam. To wa in kana dainu, idan ya kasance akwai bashi, awil aradu, ko kuma kadara, min mirathin, na daga gado ne, falyastaqbil hawlan bima yaqbida minhu, har sai ya kai shekara kafin ka bayar da zakka. Abin da yake nufi a nan wajen, kana bin mutum bashi ko kuma kana da kadara wanda yake shi ma kamar gidaddaji ko kuma gonaki ko kuma filaye, min mirasin, amma ya kasance na daga gado ne, bi ma'ana mahaifinku ya bar muku gida, ya bar muku gonaki, ya bar muku motoci, an gane, sai kuka gaji wannan kuɗin nan bayan ya koma ga Allah. Kuma da aka baka rabonka, rabonka ya kai nisabin zakka, falyastaqbil hawlan bima yaqbida minhu, sai ya kai shekara tukunna kafin ka bayar da zakka. Ai dama ainihin sa ba naka bane, ran da ka mallaka sai ya kai shekara kafin ka bayar da zakka. Muƙaddara mahaifinku ya bar maka kuɗi mai yawan gaske a hannun wane a matsayin bashi ko kuma kadara, da aka raba gado sai aka baka abunka. Da aka baka abunka, to ba a ranar zaka fitar da zakka ba, har sai in ya kai shekara mai zuwa, daga nan ne sai ka bayar da zakkarsa in ya kai nisabin zakka, a matsayin kuɗin bai tawaye ba, wallahu alam. To alhamdulillah, karatunmu na yau kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.